Barka da zuwa Zinder TV Cat. A danna mana subscribe, kana a danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, 'yan Nijar.
'Yan asalin garin Karma da ke cikin wato jihar Tilaberi, 'yan asalin garin da ke cikin garin na Karma da kuma waɗanda ke wajen ƙasar, musamman ma da ke gudanar da harkokinsu na yau da kullum, sun yi ƙoƙari inda suka tattara kudade sama da miliyan 15 domin mika su zuwa ga gidauniyar FSSP, wannan kuma domin ba da nasu gudunmuwa kan ci gaba da keton wannan kasa ta ta Niger, ƙarƙashin jagorancin shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Yayin da suka mika wayannan kudade zuwa ga hannun gwamnan jihar Tilaberi, Kanal Manjo Maina Bukar, tare da wato wakilinsu Mumuni Hamadu, wanda ya yi jawabi gaban manema labarai cewa wannan ƙoƙari ne da 'yan asalin garin Karma suka yi, wanda kuma wannan shine karo na farko da suka ba da nasu gudunmuwa, kuma suna sa ran za su ƙara tattara waɗansu kuɗaɗe da zumuwar ba da su don saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan raba naka wadata mu. Gwamna Kanal Manjo Maina Bukar ya gode da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar keton ƙasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, da ma gwamnatinsa Ali Muhammad Lamine Zeine. Ya bayyana cewa suna godiya matuka akan wannan ƙoƙari na wato ceton ƙasa da 'yan asalin garin Karma suka yi na ba da wa'annan zuzurun kuɗaɗe sama da sefa miliyan 15. Idan mun je a jihar Agadez, daga nashi waje gwamnan jihar Agadez, Janar Brigadier Ibra Bulama Isa, tare da wato ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin jihar Agadez, Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, da malamai magada annabawa suka kasance a babban masallaci domin karatu na Alkur'ani mai girma da roƙo Allah madaukakin sarki da ya kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma ganin cewa an shiga cikin azumi na watan Ramadana a cikin salama da kuma fatan wato alkhairi a yayin wannan wata mai rahama. Abokan aiki mu sun yi hira da mai martaba sarkin wato jihar Agadez, Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, ga abin da yake cewa.
Wannan babbar rana wadda duka musulmi ke shirin karɓar wata na Ramadan. A domin haka muka gayyaci gwamnan jiha da tawagar da ke mara mashi baya domin mu gamu mu roƙi Allah madaukakin sarki ya ba ƙasanmu zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin wannan wata mai albarka. Kuma malamai za su ci gaba kamar duka jihohi na ƙasanmu duk gaba ɗaya da ƙasanmu duk gaba ɗaya da roƙon Allah cikin wannan wata mai albarka. Roƙon Allah domin Allah madaukakin sarki ya ba ƙasanmu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya taimaka ma shugabannin ƙasa. Kun san ba a zama ƙasa ba a taimaka ma shugabanninta da addu'a. A safin gaba shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani da shugaban gwamnati Malam Lamine Zeine. Muna kai godiya ga sarakuna da malamai wanda tare da su muka tsara wannan ranar domin mu yi tarbo ga wannan kyakkyawan wata na Ramadan. A domin shi Allah zai taimaka mana ya ba ƙasanmu kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali, wanda a cikin shi za a ci gaba da roƙon Allah dare da rana domin zaman lafiya da kwanciyar hankali da wanzanta. Masu mugun nihi, Allah ya maida musu mugun nihin su. Masu neman kawo mu ƙasar hari, Ubangiji Allah ya kawo mana kariya bisa gare su. Zan ce muna ƙara godiya ga gwamnan jiha da tawagashi, muna godiya ga sarakunan gargajiya da malamai wanda tare da su ne muka tsara wannan rana mai albarka.
Daga nasu waje malamai magada annabawa, musamman ma waɗanda suka ba da kansu na ganin cewa sun yi gwagwarmayar neman 'yancin kai a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, irin su Abdulaziz wato Alfa Abdulaziz da kuma Isa Ismail, malaman nan da suke gudanar da zaman nan na tashi mai kwaɗe a nan Eskadiri da ke nan babban birnin Yamai wajen faɗakar da al'umma akan mahimmancin zaman lahiya da kuma kishin ƙasa. Wayannan malama a ranar jiya sun gudanar da wani zaman taron manema labarai wanda suka fitar da sanarwa, wannan kuma domin kiraye-kiraye zuwa ga 'yan ƙasa tun daga wato majalisar keton ƙasa CNSP da malamai da kuma wato 'yan ƙasa da su gudanar da taimakekeniya tsakaninsu da juna a wannan wata na Ramadana da muke ƙoƙarin shigowa. Ɗaya daga cikin malaman ya yi ƙarin bayani.
Dangane da gwamnati wato hukuma CNSP, ƙungiyar malamai ta dindindin domin kare ƙasar Nijar tana nema daga gare su su kawo sauƙi na rahosa game da awo wanda ake yi ma kaya lokacin shigowa da su cikin ƙasa, musamman na cimaka da abubuwan da ake buƙatan su a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Sannan wannan ƙungiya tana nema ga CNSP Da ta hana dukkanin wasu abubuwa wayanda suke na batsa ko saɓon Allah ko alfahsha a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar, wanda kashin musulmi a ciki suna kashi 99 a cikin 100, domin hakan ya zama muto musu kusanci da kuma ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin a samu sauƙin abin da ake ciki a cikin wannan ƙasa. Game da 'yan ƙasa, ƙungiyar malamai ta dindindin domin kare ƙasar Nijar tana kira da dukkanin 'yan ƙasar Nijar, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu, 'yan kasuwa da kuma talakawa, kan su kasance masu yafiya a tsakaninsu da kuma taimako a tsakaninsu da kuma yafe wasu basussuka waɗanda suke bisa kan wasu shase daga cikinsu. Sannan su yi ƙoƙari a cikin wannan wata mai albarka su nisanci dukkanin wani abu wanda yake saɓo ne na Allah, wanda zai iya kawowa fushi na Allah, domin mu samu rahama da albarka da tausayi na Ubangiji wanda yake cikin wannan wata. Game da 'yan kasuwa, muna kira ga dukkanin 'yan kasuwa waɗanda suke cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar da su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sanya wannan dukiya a hannunsu, su kuma ji tausayin waɗanda suke zuwa saye a wajensu, domin Allah ya ji tausayinsu duniya da lahira. Kamar yadda Annabi ya faɗa a cikin hadithi, Allah ya ji kan wanda idan ya sayar ko ya saya zai kawo sauƙi a cikin wannan lamarin kasuwancin, musamman a cikin wannan wata na Ramadan wanda yake na gafara ne da kuma rahama da albarka. Dangane abin da ya shafi malamai, ƙungiyar malamai ta dindindin domin kare ƙasar Nijar tana yin wasiti ga dukkanin malamai na cikin ƙasar Nijar da su ci gaba da yin alkunutu da kuma addu'a a cikin salloli na farilla da kuma nafiloli, domin su ga cewa Allah ya kawo ɗauki musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Sannan su zamanto cewa masu wayar da kai wa zuwa 'yan ƙasa kansu so ƙasa su kuma so junansu, domin jayo albarka na Allah a cikin wannan ƙasar tamu.
Daga nasu waje, ƙungiyar tanta fararen hula ta APP da ke neman 'yancin kan ƙasashen Afirka da kuma kishin ƙasa, a yau ina su da wani zaman taron manema labarai, wannan kuma domin tattauna wasu al'amurka da ke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ƙungiyar ta bakin shugabanninta, musamman ma Dodo na Yusa Hambali, ya bayyana cewa dai bisa ga duka alamu gwamnatin CNSP na gudanar da ayyuka na gari a cikin wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma na gwagwarmayar neman 'yancin kai daga wato waɗanda suka nemi wato lalata al'amurkan wannan kasa ta ta Nijar. Ga abin da Hambali Dodo ke cewa gaban manema labarai.
Tattalin arziki har yau wanda ɓannoni da aka yi can baya, cin hanci da rashawa da wani almabuzaranci da aka yi duke ƙasa da wani sama da faɗi da aka yi duke ƙasa, da su sojojin suka zo cikin alƙawalin da suka ɗauka matalakawa suka ce za su hiddo mu ƙasa hakinta. Shine cikin bincike-bincike da an ka yi sai aka waye sahiya cewa da fannoni da yawa na ƙasa na mulkin ƙasa an yi ɓannuka. To lallai wannan shi kai gwamnatin riƙon ƙwarya da hukuma ta ceton ƙasa kawo wata ƙungiya da ake ce ma Kwaldef. Kwaldef ɗin nan tana ga bakin ƙoƙarinta, muna jinjina mata ita ma bisa ga ƙoƙarin da take yi. Kuma cikin sanarwar da muka da harshen Turanci mun kira da Kwaldef ɗin ita ma da kanta akwai ƙa'idodi na irin wannan aiki waɗanda ya kamata a ce ana girmama su, kuma duk wanda ya zamanto ya yaudari ƙasa ya kamata a ce an bi shi, an iske shi har inda yake, an hiddo mu ƙasa incinta, kuma an bi ƙa'ida yadda hukuma ta ƙasa ta kotu ta ƙa'idi ƙa'idan ne ya kamata a bi ta sau da ƙafa shi zamanto an hiddo mu ƙasa hakinta. Don ku bisa wannan ne ƙungiyar mu ta APP take jinjina mu Kwaldef, take jinjina mu CNSP, take jinjina mu gwamnatin riƙon ƙwarya, kuma take neman su na a ci gaba da adalci bisa ga tartaman na duka wani dosi da zai faɗo a hannun Kwaldef. Shi kasance ana adalci, a yi ma ƙasa adalci, kuma a yi ma har waɗanda ma za a abin ƙara adalci insha Allah. Yanzu bisa ga wannan kuma fanni na uku ya shahi magana tattalin ilimi, cewa da magana an sanya ma magana tattalin ilimin. Kowa san cikin halin da ƙasar mu ta shiga tsawon wata 7, wanda ake zaton cewa ƙasar ma da kowa mutuwa zai yi.
Ko kowa zai shiga halin wayo ni wayo kaina, halin ƙaƙa zan yi. Amma duk da haka nan kowa ya gani ba a taɓa tsaida ayyuka ba ko kai da kawowa na magana karatu cikin makarantunmu. Tun daga primary school har zuwa jami'a kowa yana aikin shi daidai wa daida. Wannan abu shi kai mu ga jinjina mu na farko malaman makaranta da duka wani mai sa hannu cikin tahiyar da magana karatu a ƙasanmu. Muna jinjina mai, muna mai godiya, muna mai jinjina ta muhimmanci ta jan ƙoƙarin da mun yi na karatu bai taɓa samun taɓarka ba, hallau ba a taɓa ji an ci ga wani wuri an kasa yi ba domin babu kaza ko babu kaza ba. Don abu ne wanda kamata mu yi al'afari da shi, mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ɗaukaka ganewar mu, ya ɗaukaka ganewar ɗan Nijar na cewa in magana ceton ƙasa ce ya kamata kowa ya kawo nashi gudunmuwa. Magana ta huɗu a gulguje ita ce magana tsaron ƙasa, cewa da abin da ake kira da harshen turanci magana security. Magana tsaron ƙasa, kowa san da wani lokaci ƙasar ta taɓarɓare ya daɗe ake tsammani, kuma halin da muka shiga ciki kowa ya shiga cikin fargaba. Amma daga zarar da aka yi juyin mulkin nan zuwa yau, fi sibilillahi, duk mutum wanda ke lisahi yake hange da adalci ya san da wannan matsaloli da muke tunkara na tsaron ƙasa sun samu ɗan sarari kaɗan.
Daga nashi waje, shahararren kamfanin aikin hajji da umra na Babu Maka da ke cikin wannan kasa tamu ta Nijar, kamar kowace shekara dangance da wato umra ta watan Ramadana da yake yi ma wato abokanin hulɗarsa, wannan shekara ma kamar kowace shekara kamfanin na Babu Maka a ranar jiya ya gudanar da wani zaman taro albarkacin wato ci gaba da bayar da horon nan da yake yi zuwa ga maniyata aikin hajjin sa na wannan shekara daga ranar Asabar zuwa Lahadi. A ranar jiya kamfanin na Babu Maka ya yi amfani da wannan dama domin mika wato tuwahi da hinjabai da kuma kayayyakin da suka shahi masu gudanar da aikin umra na watan Ramadana da muke ƙoƙarin shigowa da yardan mai duka a ranar gobe. Abokan aikinmu wato Alhaji Abakar Bizo na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Daga ranar 20 zuwa 22 ga watan nan na Maris da muke ciki ne, maniyata aikin umura na kamfanin aikin hajji da umura na Babu Makka za su soma tahiya zuwa ƙasa mai tsarki domin cika wannan ibada. Dangance da haka ne a ranar jiya aka kira su domin muka musu tikitansu na jirgi da sauran takardu da kuma atanhohi na kamfanin Babu Makka, kamar yadda Alhaji Jibril Sumaila, mashawarci a kamfanin na Babu Makka, ya yi mana ƙarin bayani.
Insha Allah, da ka gani dai komi da komi na harkar umra ya kammala. Kaga tuwahi, kaga fasforukan su da wangan su da alubai su duka, komi da komi ya kammala. Ta yi insha Allah 20 da watan gada muka ciki na Turawa, yau muna 9, don ka 20 gare shi kenan da 11 jours insha Allah premier groupe, deuxième groupe kuma 22 ga watan insha Allah. Insha Allah tsarin da muka yi na wanda muka saba yi ne, mun shishirya komi da komi, komi da komi ya kammalu. Kuma insha Allah da kaga an taru na an gyara komi da komi haka nan, ko can ma yanka zo haka nan ne. An kadur kwararri maza da mata su za su an kadur kin su za su tata da su insha Allah.
Bayan an rarraba musu waɗannan kayayyaki, alhazan dai suna cike da murna da kuma farin ciki.
Muna cikin matuƙar murna yau, muna cikin matuƙar farin ciki da ya zamanto gashi mun samu duka dai takardunmu, wato duka abin da ya kamata a gangama saboda tahiya. Kenan muna so mu wa Babu Makka wato godiya ta musamman da ƙoƙarin da suke yi duka da kulawa da suke wajen mahajjata.
To ko banda tsarin umura, kamfanin aikin hajji da umura na Babu Makka a tsaye yake haikan domin kimtsa alhazansa dangance da sha'anin aikin hajjin bana. Dangance da haka ne ma a kowane mako ake tattara alhazai domin ba su horo da kuma karatu ta yadda za su sauke faralin aikin hajji a cikin sauƙi. Haka za a ci gaba da ba da wannan horo har zuwa ranar da alhazan za su soma tahiya ƙasa mai tsarki.
To madalla masu kalmar sauraron mu, abin da ya sauka kina a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka abokan aiki mu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara wannan shirin, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibale da Bagi nake fata Allah mai kwami komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu.
Barka da zuwa Zinder TV Cat. A danna mana subscribe, kana a danna mana ƙararrawar sanarwa.
Domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, 'yan Nijar.